Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zancen maƙiyan ƙasa na cewa tun da muka ce muku bayan le 2 avril, ranar da ya kamata a ce hukuncin Muhammad Bazoum ya ƙare, mun gaya muku na cewa maƙiyan ƙasa da Turawa maƙiyan ƙasarmu za su samu hanyoyi daban-daban don su zo su rarraba mu ko su kawo wata matsala a ƙasarmu, kuma yanzu sun fara hitawa. Amma ta yi cikin ku kun gani wani bidiyo na ministan mu na harkokin waje Bakary Yaou Sangare wanda ya yi shi a Togo, sai aka ciro kamar ina ga minti 1.5 zuwa minti 2, ake nuna yana i'ina ya kasa karanta discours kin shi. Har a cikin discours kin daga ƙarshe wai ya ce wannan abun nashi, discours kin shi da ya karanta, wai ministan harkokin wajen Togo shine ma ya rubuta mishi wannan discours kin. Ta yi kun gani wannan abun, idan ba ku gani ba kenan, in kun gan shi a gaba ku san to menene ya faru. Gaskiyan abun da ya faru, hiɗabun ministan mu na Niger Bakary Yaou Sangare ya yi shi kusan minti 14 zuwa 15. Kafin ya fara hiɗabun shi, ministan harkokin wajen Togo sai ya yi mishi wani 'yan wasanni kamar zolaya ake cewa ko kuma da Hausa dai kam. Da ya yi wasanni ya ce don mutane ma su sani Bakary Yaou Sangare da shi ministan na Togo sun haɗu ne a karo na farko a Cuba, abu dai cikin wasanni wanda su suka gane. Shi kuma ministan namu na harkokin waje shi ma da ya ƙara discours kin shi sai ya mai da wasan, ya ce dan ma mutane ku sani ni hiɗabi na ma wannan ministan ne na Togo shi ne ya rubuta mun, ban ma san menene ya rubuta ba, shi yasa kuka gani gashi da kaman shi. Amma a hiɗabin na sabke hiɗabin dogo a page kina na Facebook, ku je ku saurare shi. Hiɗabin Bakary Yaou Sangare na minti 14 nan, babu wurin nan da za ku ga wai yana i'ina ya kasa karanta abu, ko kuma kaman da ya ce wai a ministan kin Togo shine ya karanta mishi wani abun kaman da gaske yake. Wasanni ne suka yi tsakanin su, amma su Hamid Ingadi sai suka cicciro wani wuri na ƙin, sai suka cicciro wani wuri suka yaɗa shi a cikin duniya don su nuna kamar na cewa ai ga Bakary Yaou Sangare ya ma kasa karanta hiɗabin shi. Wannan ƙarya ce, montage ne, abu ne wanda Hamid Ingadi ya hiddo shi don ya ɓata sunan ministan mu na harkokin waje na Nijar. Daga ministan harkokin waje na Nijar sai mu taya maganar ministan namu na tsaro, General Salifou Mody. Tun da ya hito ya yi maganar tsaro, mutane suka hito suna cewa kaman maganan da ya yi ba gaskiya ba ne, maganan da ya ƙarya ne, Nijar babu tsaro da sauransu. Ku 'yan Nijar za ku ƙara tabbatar mana da cewa halin tsaro a yanzu dai kam sojawanmu ne su kaɗai suke yin shi. Halin tsaro, ku 'yan Nijar sai ku faɗa mana na cewa yanzu ne ya fi kyau ko kuma lokacin da muke da sojawan Faransa da sojawan Amurka da kuma 'yan siyasanmu suna handame kuɗin ƙasa wanda ya kamata a siya ma sojawa kayan yaƙi amma ba su saya. Kuma 'yan uwa wanda in kuna da sojawa, yayinku ko ƙanunku ko iyalanku ko uwayenku, sai ku faɗa mana a yanzu hukumarmu ta hi kula da sojawa, ta ba su ƙarfi, ta kama musu ƙarfin gwiwa, ko kuma kafin zuwan CNSP shine ya hi kyau? Wannan ku ne 'yan ƙasa kuka san abun kuma za ku ƙara hukuntawa. Amma gaskiya abun kenan, sai mu gane da cewa Hamid Ingade yau da shi da masu kamashi da su Fagui da za su hito wai suna cin zarafin General Salifou Mody. 'Yan ƙasanmu 'yan Nijar, ya kamata mu duka mu gane yau General Salifou Mody idan ba mu hito muka gode mishi ba, to ba zan mu hito mu ɓace shi ba, ba mu mishi adalci ba, ba mu ma Nijar adalci ba. A lokacin da General Salifou Mody ya tashi da tawaga yake ƙoƙari ya shiga cikin ƙasar Mali don a ba shi hili a ƙara mashi ina ga kilomitar 10 ne ko zuwa 15, wanda in sun biyo 'yan ta'adda, in 'yan ta'addan sun gudu sun shiga Mali, Nijar kin mu sojawa su bi su har wannan kilo 15 kin su cin musu. A lokacin da Salifou Mody yake wannan ƙoƙarin don ya tabbatar da ya yi yaƙi da ta'addanci, ya kawo tsaro a cikin Nijar, a wannan lokacin shugaban ƙasa lokacin su Hamid Ingade masu gidansu suna cin more Nijar, shi ya je ya hidda Salifou Mody daga makamin da yake, daga umarni daga Faransa. Wannan abu kuma kowa ya sani. A lokacin da General Salifou Mody da sojawanmu na Nijar suke ba da ransu, suke ba da rayuwansu da a kare ƙasa, a lokacin nan Muhammad Bazoum yake zuwa yana hiddo 'yan ta'adda daga cikin gidan kaso, yana ba su tarbe a cikin Palais Presidentiel namu na Nijar. Sai ku gaya mana, wanda yake barin 'yan ta'adda yake sakin su, yake hiddo su daga gidan kaso, yana musu babban tarba a cikin Palais Presidentiel, shine zan mu yarda da shi da yaran shi, ko kuma sojin wanda yake zuwa har ƙasashen makwabta yana tattaunawa da a ƙara ba shi hili ya ci gaba yana yaƙi da 'yan ta'adda?
Janar Salifou Mody yau kenan, idan ba mu gode mushi ba, to zancen wai mu zo mu ɓace shi, mu 'yan Nijar ba mu da wannan haƙƙin. Mutum ne da ya ba da komai shi don kariyan ƙasa. Abin da ya kamata mu gane. Sai sabuwar strategy da ake neman a kawo mana da a sa bambanci don a ɓata sunan ƙasarmu. Kun san da cewa dutsen zancen a cewa Muhammad Bazoum dole a sake shi tunda shi ne zaɓaɓɓe da aka zaɓe shi a demokrasiya, wani abin ya ɓace yanzu kusan sati 3 da ya huce kenan. To abin da suka yi sabo shine yanzu sai suke taso wasu sakarkarun 'yan ƙasa, ana ƙirƙiro musu wasu ƙungiyoyi daban don su nuna da cewa ai su 'yan ƙasan ne kuma yanzu suna tare da demokrasiya. Irin su sai muka gani a jiya, na yi magana a bidiyo, kamar wannan yarinyar da ake kiranta Maira Jibrin, wanda ta ci moriyan ƙasa kamanta kamar su Fagi, kamar su Hamid Ingadi, kamar su Mummuni, kamar su Mai Dalilin, sun ci moriyan ƙasan shekara da shekaru, amma yanzu da ta ɓace musu sai suka yi to suka koma su ne maƙiyan ƙasa. A duniya gaba ɗayanta, a duniya gaba ɗayanta ba yiwa mutum ya zamanto yana ƙiyayya da ƙasar shi. Idan siyasa ake, kana iya zama ɗan adawa, ka zama opposition, wannan kai ka sani, tsakaninka ne da ra'ayinka na siyasa. Amma ana tafiyan ƙasa, ana zancen mulkin soji, wai ku yi to ku riƙa yaƙar ƙasar ku. Wallahi dai kam abin da ya kamata ku ku gane, tunda mu yanzu mun gane. Amma Hamid Ingade, Abdu Fagui, su amma Safiya Mumuni, su ita Maryam Jibrin, su Mai Dalili duka da sauranku, kusan da cewa a yau maganan da ake, ku ne ake manipulate, wai ba ku ne kuke manipulant an ƙasa ba. Ana manipulant ku a ƙasashen da kuke. Ta yiwu ba mu sani ba, Allah kawai ya sani. Ta yiwu cikin shuruɗan da aka sa muku da ku zamna a wannan ƙasashen wajen, dole shine sai kun yi wannan abun, tunda Nijar ta amshe muku nationality kenan. Ta yiwu a dole ne kuke wannan abun don ku zo ku riƙa yaɗa labarin ƙarya, ku riƙa kawo bambanci, ku riƙa aiki da 'yan ta'adda. Ta yi dole ne don ku samu ku zauna a ƙasashen nan. Ko ma menene, abu dai da ya kamata ku sani na cewa mu ƙasashen nan namun nan, insha Allah mun huce, mun yi nisa. Duka ƙullaƙullanku da ku da masu gidajenku, wallahi dai kam babu yanda za ku yi, insha Allah, da mu kuma da ƙasarmu kuma da hukumarmu, tafiyan mu ta Niger, tafiyan mu ta AES, sai ta Allah, insha Allah mun ci gaba, mun warware tare da addu'a da muke yi, tare da aiki kuma da ya kamata mu duka mu tashi mu kama mu yi. Ƙasashenmu zan mu warware, ƙasashenmu zan mu ci gaba. Mu ci gaba kuma, 'yan uwa, da addu'a na cewa Allah ya tozartar da duka maƙiyin ƙasashenmu, Allah ya tona musu asiri, Allah ya maida musu sharrin su a bisa kansu, kuma Allah ya kare ƙasarmu daga duka wayannan mugayen mutanen. Wannan abubuwan da ya kamata mu yi hattara da su, musamman ma labaru da muke saurara, mu san ina muke sauraron su, yaya muke yi idan zan mu yaɗa su, don mu kiyaye, don kan mu zamanto mu ma an yaudare mu, mu kuma yanzu cikin lokaci ne muke mai haɗari. Sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.